A tun tura muke har yanzu da ba za a yi wannan tsadar rayuwar ba wallahi. Wallahi tallahi mutane na ta mutuwa saboda yunwa.
Kana so ka ce gwara mulkin mallakar Turawan kenan?
Eh, ƙwarai da gaske. Yanzu me amfanin mu? Ai ka san bauta ce aka canza ta da kawacin da ake kawo mu a mai da mu bayi, yanzu aka mai da mu economic slave. Su mutanen mu na nan fa da su ake haɗa kai ake mana wannan cin duniyar, wanda ya kamata su zama cewa su 'yan Najeriya ne, masoya Najeriya ne, su sa tsoron Allah zuciyarsu, su taimaka mana, su taimaki al'ummar Najeriya. Sunana Sunusi Balarabe daga ƙungiyar Mahaɗu Gyara ta jihar Kano.
Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, magana ta gaskiya ba ta biya ba. To ai yadda muke wannan tsadar rayuwar, abinci ya fi ƙarfin talaka. Kaga wannan ai koma baya ne. Da a tun tura muke har yanzu da ba za a yi wannan tsadar rayuwar ba wallahi. Yanzu ka duba Nijar man da ake ana me kuke cewa indirect rule ake masu, su bayan ba su gashin kai, amma ai ka daga ƙasar su muke shigo da abinci Najeriya, saboda su can ba tsada abinci. Tura ba su bari ƙasar ta lalace kamar yadda Najeriya ta lalace ba. Mu na yanzu an bar mutanen mu duk sun mai da komai dukiyar gwamnati tasu, wanda yake da hannu da shuni ya zama da gwamnati tasa, su suke ɗiba suke abin da ga dama a dukiyar al'umma, ko tsoron Allah ba sa ji. To ni dai a guna ko a ra'ayina gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Kana so ka ce gwara mulkin mallakar Turawan kenan?
Eh, ƙwarai da gaske. Yanzu me amfanin mu? Ai ka san bauta ce aka canza ta da kawacin da ake kawo mu a mai da mu bayi, yanzu aka mai da mu economic slave. Komai su suke kawa muke saya kuma da mugun tsada. Su mutanen mu na nan fa da su ake haɗa kai ake mana wannan cin duniyar, wanda ya kamata su zama cewa su 'yan Najeriya ne, masoya Najeriya ne, su sa tsoron Allah zuciyarsu, su taimaka mana, su taimaki al'ummar Najeriya. To amma duk masu kuɗin mu babu wannan a zuciyarsu. Ka duba fa yanzu gwamnatin Najeriya fa ta cire tallafin mai saboda kawai wa'ansu mutane ba su su 300 ba sun fi ƙarfin Najeriya. To me amfanin wannan? Kuma su ce mu yan uwansu ne ko kasan mu ɗaya? Ai kaga wannan wanda suka ja mana wannan masifar, wallahi haidar mu mutu ba za mu daina tsine masu ba.
Amma ba ka ganin misali maybe matsalar ce ta sha kansa shi yasa ake cikin wannan yanayi?
Ta sha kanwa?
Su mahukunta.
A'a, ai bayan da za a yi mutum 300 su fi ƙarfin gwamnati, babu. Mutum 300 kacal su fi ƙarfin gwamnati su zanga abin su ga dama da economy namu da rayuwarmu a hannunsu. Wannan ba daidai ba ne. Ni na ba da shawara, magana gaskiya, za su sa tsoron Allah zuciyarsu, sauka mana halin rayuwa yadda kowa zai iya zuwa makaranta, yadda gwamnati za ta samu kuɗaɗen za ta yi ayyuka da su na bunƙasa ƙasa. Wannan shine tattalin arziki, ba irin wannan tattalin arziki da muke tafiya gaba baya ba.
Yanzu ta ina kake ganin za a bi a gyara Najeriya ya zama ta dawo kan hayyacinta, talaka ya samu sa'ida, shi ma ya sha jarmiya?
Eh, magana ta gaskiya, akwai wani lokaci da ake lissafi cewa gaba ɗaya 'yan siyasan mu su suke cutan mu, domin dududu ba su fi su dubu ba, amma su suka ɗeba komai, rabin arzikin Najeriya su suka ɗebe, suke biyan kansu da kansu albashi, suke yaudara mu da wani aiki washi constituency project, aikin da bai suke ba. Za su sa aikin miliyan 100 sai zo su na miliyan 30. Wannan duk 'yan siyasan mu haka suke, dukkanin su ba wani gwara a cikin su, da haka suke. To kaga ina fa za mu samu ci gaba da irin wannan?
Ta ina mafitar?
Mafita shine su ji tsoron Allah, su san cewa su 'yan Najeriya ne. Na farko ita gwamnati a zo a sake national conference. Na farko a mai da su ba full time ba, zama part time, sai ana neman su za su je Abuja. In ba a neman su koma gida su zauna cikin mutanen su, ba su ta mana ƙarya suna Abuja suna aiki bayan ba aikin da suke mana, suna can suna ta iban kuɗin mu, suna ta azurta kansu. Wannan shi ya kamata a sa su ji wannan tsoron Allah, a rage masu wani duk wani abu da zai ba su kujerar ta zama tana da kwaɗayi, ko ana kallon maikonta, ana kashe-kashen mutane, ana tsafe-tsafe akan sai an hau wannan kujerar. To wannan ya kamata a rage. Kuma magana gaskiya, ya kamata a ƙara shekaru na masu irin wannan mukaman wanda za a sa mana, a sa mana da su ji tsoron Allah, wanda suke son taka matsayin rayuwa, ba abin da dukiya ya masu, ba ita suke buƙata ba. Wannan abin da ya kamata a yi mana gyara kenan.
Yanzu wani saƙo ake da shi a ƙarshe dangane da wannan?
Saƙona ni har yaushe ga shugabanni ne: ku san cewa ku yan ƙasar nan ne, ku mu ne, Allah ya zaɓe ku ne, ya ba ku shugabancin mu domin ku yi mana adalci. Ni shine kawai kirari zan yi da su, don Allah da annabi, tsoron Allah su tausaya mana. Wallahi tallahi mutane na ta mutuwa saboda yunwa.